Da take ta yawo, abinda ya sa muke bayani don rage wa 'yan uwa kaifin abin da suke ji. Shugabanmu Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Balalau hafizahullah ya fito ya yi wani bayani cikin annashuwa da daɗin rai. Shi a fahimtarsa bushara yake wa al'umman musulmi, Alƙur'ani ya ƙara samun wani tagomashi, har ma yanzu an yadda za a yi wani gagarumin taro a Najeriya na haɗin kan makaranta Alƙur'ani. Ni haka na fahimce shi. Ko da ya fito ya wannan bayani, al'umma sai suka kasu gida-gida. Aka samu masu sukar wannan abin daga cikin ƙungiyar Izala da wajen ƙungiyar Izala da ɓangarori na ahalus sunna daban-daban. Aka samu ɓangare na mahaddatan Alƙur'ani, malaman tsangaya, malamanmu na allo. Aka samu wani ɓangare na 'yan siyasu da dai duk wanda ainihin baka tsammani. Na ta yin wannan bayani. Daga cikin wanda ya fara kwatsa wannan magana ya sa aka munana mata zato, akwai wani matashi da ake ce ma Ɗan Bello. Mu a wurinmu Ɗan Bello mutumin kirki ne. Ɗan Bello mutum ne mai son ƙasa, don yana bayani akan damuwar ƙasa, kuma yana shiga yana fita wajen ganin ya bankaɗo wasu abubuwa da ake a ƙasar wanda ba daidai ba. To sai dai a matsayinmu na musulmai da muka yi imani da Allah, muka yi imani da Annabi Muhammad a matsayin manzo, to akwai tarbiyya da Allah ya ɗora mu a kanta. Ita ce: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku masu imani, idan wani fasiki ya zo muku da labari, kowane ne, kowane ne, Allah ya ce fatabayyanu. A wata riwaya aka ce fatasabbatu, ku yi bincike ku tabbatar da gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Domin wanda ya maganan nan ai ba ma'asumi ba ne, ya iya yin daidai, ya iya yin kuskure, ya iya yin son zuciya, domin ɗan adam ne. To da ya fito ya wannan bayani, to da yake al'umma takan ginu ne akan son ranta dama, sai aka ɗauki wannan magana cewa za a yi taron yi wa Tinubu kamfen 2027. A wannan gaba ina so mutane ku sani, ganin 2027 sai wanda Allah ya kaddara mawa. Haka ne? Ganin 2027 ba lalle ba ne Tinubu ya kai 2027, ba lalle ba ne Sheikh Balalau ya kai 2027, ba lalle ba ne Sheikh Jingir ko shehin malami sai ya kai 2027. Ba mai garanti. Ni da nake magana ba lalle ba ne in kai 2027. Haka ne ko ba haka ba? Yana da kyau musulmi ya san wannan. Don haka kada tunaninmu ya tashi daga al'amarin Allah ya je ya yi tarkizi kan wani abu, kai ka ce a Najeriya ba mu da wata matsala sai me? Sai 2027. Alhali kwanan da muka gama 2023 da 2020, zaɓen 23 aka yi shi yawwa. Sannan akwai abin da nake so kafin in yi ta'aliki kan wancan in ja kunnen mu. Mun yi zaton cewa daga ran da Buhari ya zo mulki 2025 matsalar mu ta wuce. Don Allah, 2015, don Allah, zuwan Buhari 2015 matsalar mu karuwa ta yi ko raguwa ta yi? Karuwa ta yi. Shine kuskuren jingina abin da ya kamata ka jingina wa Allah na mafita, ka jingina ma wani Allah. Kana ganin wane na iya baka mafita. Kuskure ne da na yi. Ni ma ina cikin masu tunanin Buhari na zuwa matsalar mu ta wuce. Ni ma ina cikin masu kuskure, ni ne farkon ku ne kuskure. Da yawa an yi kuskure cewa Buhari na zuwa matsalar mu ta wuce a 2015. Matsalar ta wuce? Aka ce domin ƙasar ta lalace da yawa ne, a ƙara ba shi dama 2019, idan ya dawo karo na biyu zai magance matsala. An yi haka ko ba ba? Da aka ba shi dama karo na biyu, matsalar ƙaruwa ta yi ko raguwa? Ƙaruwa ta yi. Ana nan Sai aka ce to yanzu shi Buhari bai iya ba, tun da bai da ilimi, bai san mulki ba, kaza kaza da sauransu. Idan Tinubu ya zo, ga ma salon da zai zo da shi na Muslim Muslim ɗin nan, kaza ka duk an faɗa ko. Aka zo aka zaɓi Tinubu 2023. Ƙasar nan bata taɓa shiga wani halin ƙaƙa na kayi ba irin wannan lokaci. Tambaya nake wa 'yan uwana musulmi, don Allah, lokaci bai yi ba da za mu mai da al'amarinmu ga Allah? Eh, lokaci bai yi ba da za mu rabu da waɗannan mutanen mu mai da lamarinmu ga Allah? Ko da saura? Kar mu sake dogaro da 2027 fa ta sake yi ko mu gaba canji, kila ma sai ƙarin mai masifa. Me yasa nake mana wannan shimfiɗa?
Akwai takardar.
Akwai waɗanda bayanin shugaba Sheikh Bala Lau da ya yi na Quran Festival ko Quran Conference, bayanin da ya yi, wasu sun ƙi wannan bayanin ne ba don komi ba sai domin maganar ta fito ne daga ɗan Izala, shugaban Izala. Muna ganewa? Bayanin da shugaba Bala Lau ya yi, wasu sun yadda gaskiya ya faɗa ko abin da yake kira ba wani laifi ba ne, amma tun da dai ɗan Izala ne to ba su so. Wannan ƙiyayya kuma kai baka isa rana ɗaya ka cire ta ba, ba za ka iya cire ta ba. Tun da shugaban Izala ya magana, komi ya faɗa ba za su yadda ba. Akwai masu wannan ra'ayin. Sai ɓangare na biyu, masu ra'ayin son cin mutuncin malami, irin waɗanda riga ta mutunci ba su so su gani a wuyan malami. Yanzu yadda nake zaunan nan haka, wani bai san ƙila ban da ko kwabo, ƙila kuma abubuwa sun man yawa, amma idan ya hango ni da riga fes, to sai ya ji kamar ya mutu. Wasu jama'a haka suke da malaman addini. Don haka su sun riga sun kulli faɗa da malaman addini. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin aljinni wal insi yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Jama'a, muna gane wannan? Akwai malamanmu, ƴan uwanmu, gwanayen Alƙur'ani da yawansu, Allah ya sani muna ƙaunarsu, muna son su, kuma muna girmama su, saboda Annabi ya ce a girmama mai Alƙur'ani. Mu kuma masu biyayya ne ga manzon Allah. Daga ciki an samu wasu da suka fito suka yi maganganu da ba su dace da mai Alƙur'ani. A matsayinka na mahaddacin Ƙur'ani, in ka ji wani ya ce zai gayyace ka Abuja taro, sai kai shiru ka ga zai zo. In kana da magana sai ka yi. Amma ka fito ka ce ƙarya yake yi, mai ci da addini ne, wani bincike ka yi? Ai mu ne masu Ƙur'ani, hada alfahari. In dai alarammomi ake nema masu tsangaya, mu ne. Mai Ƙur'ani bai cewa shine mai Ƙur'ani, domin Alƙur'ani ba ya da gwani. Alƙur'ani ba ya da gwani. Manzon mu Annabi Muhammad yana ba da sallah, Alƙur'ani ya ƙwace masa. An yi haka ko ba ba? Saboda Allah ya nuna masa cewa Alƙur'anin nashi ne. Muna ganewa? To maganganun da muka ji daga wasu malaman Alƙur'ani, malaman tsangaya, ba mu ji daɗin su ba, don maganganun sun saba da mahaddacin Alƙur'ani. Bai daga cikin ladabin mahaddacin Ƙur'ani. Mahaddacin Ƙur'ani ya fi kowa cancanta ya aiki da Ƙur'ani. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Da yawansu suna da hanya yin magana da shugaba Bala Lau. Sai Allah ya taimake mu, Sheikh Ibrahim, ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sai ya fito ya yi magana cewa su suka shirya taron. A nan sai wasu suka sako, suka gane ashe ba taron Izala ba ne, taron gaba ɗaya ne. An gane matsalar? Sannan aka fitar da sanarwa cewa taro ne da za a yi don yi wa masu Alƙur'ani wani gata. Akwai abin da ba na iya gaya maku a nan saboda dalilai na tsaro kuma dalilai na sirri, amma don Allah jama'a mu riƙa aiki da hankali. Gwamnati ba ta ɗauko ₦10 ta taimake ku da sunan ta ba ku kuɗi haka nan, sai dai ku kawo wani tsari a sanya za a yi da ku. Amma mutanenmu duk ta inda ka bullo musu sai sun Watsa maka mai ƙasa a idan. Muna ganewa? Ni kullum na sha faɗin wannan. In dai karuwai da 'yan daudu da 'yan fina-finan Hausa da na Turanci sun cancanci arzikin ƙasa, mu ba mu cancanta ba? Ai kai da ka ganni nan zaune ka san na cancanci arzikin Najeriya. Ko ba haka ba? Na cancanta, ni ma a bani. Domin yadda ɗan sanda da soja suke ba da gudunmuwa ƙasa ta zauna lafiya, ni ma haka nake yi da mimbarin nan. Haka ne ko ba haka ba? Haka duk wani malamin Ƙur'ani mai ba da tarbiyya, duk malamin da ka gani a tsangaya yana koyar da Ƙur'ani, wallahi ya fi ka cancanta a bashi arzikin Najeriya. Ya cancanta, don ba mai karantar da abin da malamin tsangaya yake koyarwa, ba mai karantar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Idan alheri fa ya zo jama'a, sai a samu shaidan. Wasu na cewa wai an ce karatun gargajiya, sai magana ta yi zafi, wai karatun gargajiya. Abinda ake nufi karatun iyaye da kakanni, ba zagi ne ba a fahimta ta. Jama'a muna ganewa? Duk da akwai daga cikin ahlus sunnan ma wanda ba su fahimci abin ba, ransu ya ɓaci, suka yi ta maganganun da ba haka ya kamata ba. Amma dai duk gaba ɗaya ina roƙon Allah ya haɗa kanmu akan alkhairi. Allah ya ba mu ikon kyautata wa juna zato. Wannan abin da ake so za a yi na Quran Conference, ba a taɓa yin irinsa ba a Najeriya. Muna roƙon Allah ya sa duk alkhairin da ke ciki Allah ya haɗa mu da shi. Duk abin da ke ciki na kuskure da sharri Allah ya kauda mana shi. Allah ya haɗa mu da alherin. Sharrin da kuskuren Allah ta'ala ya ainihin kautar da shi gefe guda. Idan aka yi abin aka gama, inda kurakurai to za mu zo mu yi magana, abu kaza da abu kaza kuskure ne. Amma yanzu ba a yi ba tuku, ba mu ga yadda abin ya gudana ba, to ta yaya za ka kuskurantar da abin da baka ma gani ba? Cewa kawai aka yi za a yi. Kuma akwai bayan Allah da suka yi taron Alkur'ani kwanan nan a Abuja nan, kuma abin ya ƙayatar, ya ba da ma'ana. Ba na wurin amma na bi ta midiya, na so ina ma ina nan. Laitani ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Alqur'ani yake magana, ko da dai da ban iya Qur'anin nan ba, in na zauna tare da masu Qur'anin, in ana ba su lada ni ma a san mani, ko ba haka ba? Ni ba sai a dan san mani. So ƴan uwa, abubuwan suna da yawa, amma don Allah mu kwantar da hankali. Shugabanninmu na addini suna yin bakin ƙoƙarinsu wajen ganin al'amura sun kyautatu. Sannan Sheikh Bala Lau, shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ba ma'asumi ba ne, yana daidai yana kuskure. Idan ya yi kuskure mu ba shi uzuri mana, ko jiran kuskurensa muke yi don mu taɓa mutuncinsa? Idan muka tsaya kuskurensa kawai muke nema, ba za a daɗe ba za mu gani, don ɗan adam ne. Kuma kai ma in aka bibiye ka kuskurenka kaɗai ake nema banda daidanka, ba za a daɗe ba za a kama ka da kuskuren. Muna gane wannan? Don Allah mu kyautata wa juna zato, don Allah. Kuma mu zama masu ladabi, mu zama masu biyayya. Idan abu ya zo ba mu gane ba, kana da shugaban ƙungiya, kana ƙarƙashinsa, ka je shugaba na gaba, a je har a kai koken nan naku don a yi muku ainihin ƙarin bayani. Allah muke roƙo ya ɗora mu akan daidai. ‘Yan uwa, nakan so idan baƙo ya zo a ba shi dama ya zube mana abin da ya zo da shi, musamman ma yau insha Allah muna sa ran a tashi da wuri, saboda ni ɗin kamar da za a iya gani akwai yanayi na tsuha. A to, na kuna mamaki ne. Ai tsuha ba shekaru ba ne, responsibility ne in nauyi ya maka yawa. Yanzu da kuke gani nan, jiya ne ko shekaran jiya an haifa man jika. Kun ga yaya? Wa girma ne. Waɗanda za su canje mu mu koma ga Allah sun zo. Dama wannan shine saƙon. Alama ce cewa mun kusa, shine kawai. Muna roƙon Allah ta'ala ka sa mu koma gare ka muna masu imani, muna masu biyayya ga manzonka Annabi Muhammad. Insha Allah za mu gabatar da babban malamin mu Sheikh Nazir Usman Adam Jega don ya gaya mana kalmomi kafin lokacin sallah. Malam, muna ma barka da zuwa kuma muna maka fatan alkhairi.